Wallahi kaɗai ire-iren waɗannan mitocin ko da Yahudawa su waɗanda muke ganin cewa yawancinsu ma ba musulmai bane ba suke zuwa mana da su ko, ya kamata su dinga tunatar da mu da cewar yanzu muka gani ba mu san gaba ba. Yanzu ku duba dai ku gani, yanzu nan ɗan nan gaba wasu shekaru kaɗan, inda rai da lafiya, in mai nisan kwana ce ni, haka fa zan kasance. To kaɗai ya kamata mutum kafin ma ka mutu, akwai wasu darussuka da Ubangiji ya kawo mana su, wanda ga mai hankali, mai ilimi, mai tunani da zai gane cewa kafin mu je ga lahira ma akwai wasu wa'azuzzuka manya-manya guda biyu da ya kamata mutum ya gane su, ya kuma dinga rage abubuwan da yake yi saboda wa'annan abubuwa. Akwai mutuwa, sama a ce baka mutu ɗin ba, akwai tsufa. Yanzu ku dube ni ku gani a wannan filter ɗin. Yanzu idan ina wannan matakin, ni duk iskancin da nake yi, yanzu na koma wannan matakin, me zan yi da zan burge al'umma? Wani ma sai ya manta wace ce ni, kamanni na sauyawa za su yi, saboda na zo wani mataki da dole kamannin na wasu sauya. Amma ba ma ganewa, ‘ya'yayenmu sun koma wasu kala, ana rayuwa tamkar ba su da mafaɗa. Ina mamaki in ka ga yadda ‘ya'yayenmu suke abubuwa kamar irin iyayensu ba sa ganin me suke yi ne, ko kuwa sun fi ƙarfin iyayen ne, Allah masani. Ku gani yadda na kasance, duk gabaki ɗaya an mun wani makalifatu. Ku duba dai ku gani. Mutane nawa ne waɗanda kuka ga hotunan su sanda suna yara kuka gansu a yanzu? Yanzu idan a da sun yi abu, yanzu in sun yi zai karɓe su? Amma saboda neman followers, saboda idan na wuce a ce ga wani, ni kuwa riban me na samu yau na wuce a ce ga wane, kuma ba hanya ta arziki aka sanni ba, hanya ta lalacewa, hanya ta tambaɗewa, hanya ta wallahi azim in suna da kunya, sun san me suke, suna da ilimi, suna da tunani mai kyau, wallahi azim ba za ka so a san ka a wannan hanyar ba. Amma saboda kawai su sun rufe idanuwansu, ya rufe, kawai burinsu a san su su kaza kawai ta kowane fanni, kai ka riga ka zubar da mutuncinka. Kuma abin takaicin, abin lalacewa, wai mata, mata, yawanci mata, ba ma mazan ba. Yau ko namiji ne yake da wannan tatarewar iskanci din, ai ka tausaya masa, ballantana ya mace. Ba ko ce muku aka yi iskanci a wajen namiji ado ba ne ba, ko kuma a'a ba zai affecting ɗin shi ba ko wani mai, a'a, ya fi iskanci ya fi tasirantuwar matsala akan mace ne. Ku fahimce ni, ku fahimci duk wanda yake magana akan cewa iskanci a gurin namiji yana da dama, mace ba ta da dama. Ku fahimci abin da ake so a fahimtar da ku, amma ba ma ganewa. Yanzu dai ku dube ni da yadda nake a yanzu ɗin nan, me zan yi na birge? Eh, me zan yi a kalle ni? Amma ba ma ganewa. Na rasa gane meye dalilin haka. Duniyar nan fa mun zo ta ne fa wai faɗan wani lokaci ba. A'a, za ka ja shekaru, a'a, ba za ka ja ba, Allahu a'lam. Ce rana fa muka zo, ka samu ka ɗan tsitsinci abin da za ka tsitsinta. Rahama ta Ubangiji ce, Ubangiji ya sada mu da rahamarsa, mu tafi a 'yan alfarma. Abin da fa muka zo yi kenan. Amma ɗan wannan abin da za ka ɗan rarraruma ɗin, ka samu ka ɗan yi ɗan istighfarin da ɗan ibada ɗin, 'yan sallan nan da muke yi ɗin dai da muke yin ta, gata nan da sunan muna yin ta ne da sai dai Allah ya mana rahama da rahamarsa. Ba za ka tsaya kai ba, ka ƙare a shashancin lalacewa, ka bar wa bayanka mummunan abu. Ina riba a nan? Riba ta kowane fanni mutum baya ƙoƙarin ya sama wa kansa ita. In an yi magana sai ku ce ai rahama ta Ubangiji ce. Kai aikin sai ka ce kuma ai rahama tasa ɗin ce. Kowa ya san damar rahama ta Ubangiji ce, amma kai aikin abin da ya umarce ka da ka yi, ka yi. Yanzu da baka misali a ɗan adam ma kaɗai, ka zo yau ka ce ya ce ka yi masa kaza, in kai masa kaza, to ko babu komai sai ka sa rai da cewa to ban san ko me zai kyautata min da shi ba, ko zai min da yawa ko ba zai min abin nan ba. Amma ya sa ka ka ce ba kai ba, ba za ka yi ba. Kana tunanin za ka samu mai kyau a tare da shi, amma kawai sai ku ce wai rahama ta Ubangiji ce. Kowa ya san rahama ta Ubangiji ce, amma ba kai ka zo ka nuna abin da ya sa ka kai ba ka isa in maka ba, kuma kai kana tunanin kai kana tunanin yayi maka. Kai ne gaba da shi ko shi ne gaba da kai? Amma sai mu dinga ganin kamar mu muke halittar kanmu. Kaɗai idan muka zauna muka ga cewa bacci fa kawai kana yin sa ne, baka san ya yake zuwar maka ba, ya ishe ka ishara.
Yau kana da lafiya, gobe baka da lafiya. Baka isa fa kana da lafiya nan ka ce fa yau ni ba tunda ina da lafiya ba zan yi rashin lafiya ba. Baka isa da wannan ba. Kaɗai ya ishe ka ishara. Mutum nawa ne kana zaune da shi, nan da an jima ka ji ya mutu? Yanda ya mutun nan ba a yi sallama da shi ba, ka kai ma fa ba za a zo za a kashe kan, za a ɗauki ranka ba tare da kai ma an nemi izinin cewar a ɗauke ka yanzu ko ba a ɗauke ka yanzu ba. Duk ba ma tuna waɗannan abubuwan, kuma duka ishara ne, izina ce, aya ce a kan mai tunani fa. Amma wa'annan abubuwan, Allah ya datar da mu. Amma dai gaskiya mu gyara, mu gyara, mu gyara, mu gyara, ko don wannan gurin. Ma mutuwar baka mutu din ba, akwai wannan gurin da duk abin da za ka yi ba zai karɓe ka ba wallahi. Yanzu in ba sani aka mun sosai ba, ba lallai ne ka gane wace ce wannan ba, saboda gaba ɗaya kamannin sun sauya. To haka nan da 'yan wasu shekaru na sauya ɗin, ba gane nan za a yi ba ma. Na amfanin in wuce a ke ka cewa ga tsohuwar can, ita ce wadda lokacin su zo ga zamanin su kaza akai kaza akai kaza. Me na samu? Wace riba na samu lokacin ma? Sannan ina tafa da ɗan jika na ko kuma wani ɗana wanda ya san ciwon kansa, me na sama masa? Mu dinga saurarawa ko don wannan lokacin. In ana gaya muku ba kwa ganewa, in ana gaya muku sai ku ga kamar tatsuniya ake muku, in ana gaya muku sai ku ga kamar to yaya haka ne, kai meye ne kake damun mutane? Ba damu ba ne, tunatarwa ne. Kuma Musulunci ya ce ka tunatar da musulmi ɗan uwanka wajibi ne a kanka, muddin ka gan shi yana neman kauce hanya. Amma kowanne tunatarwa ba kwa santa. To mu muna neman a tunatar da mu a duk lokacin da aka ga mun yi ba daidai ba, a tunatar da mu ta fannin nasiha, ta fannin da za mu gane. Allah ya samu dace. Ubangiji Allah ya sada mu da rahamarsa, ba don aikin mu ba, ba don halin mu ba, domin ba mu da halin da za a duba mu, ba mu da aikin da za a duba mu. Ubangiji, ka duba mu da rahamarka ya Allah. Allah, kai mai rahama ne. Allah, domin darajar wannan wata naka da zai shigo, Ubangiji Allah, kai mana rahama da rahamarka ya Allah. Allah, ka duba mu.
Mace take daban, haka namiji yake daban. Namiji mai lafiya, lafiyayyen ɗa namiji yana mu'amalan aure ne daga minti 8 zuwa minti 13. Minti 8 zuwa minti 13, wannan ake gane lafiyayyen ɗa namiji a karatun da kika sani. Amma ke abin da kike duba shine kuɗi, abin da kike duba shine bobo gaye. Sannan in an ce ga karatun ɗa namijin, yadda za ki gane ba za ki sani ba. Namijin da yake zama a AC, namijin da yake zama a fanka, namijin da kullum tela ne duwawun shi na zaune, kin san ke mabukaciya ne, ƙarfin ku ba iri ne ba. That you should know. Wanda kika shi yasa Inyamurai da Yarbawa da wasu ƙabilu a Najeriya su ba sa zaɓen miji yadda mu muke zaba. Ke kina gani ke professor ce, ke dakta, kina da digiri, amma kina son ki je ki nema mai haka. Bayan shi ya mutu ya gama lalacewa, an jima sai a ganki kin zama yar lesbian. Ke ba abun kunya ba ne banda lalacewa irin na yaya mata yau. Ki zo abin da Allah zai tir da ke, Allah ya tsine miki, mala'iku su tsine miki, rayuwar samai da kasai su tsine miki albarka. Wai a ce wai dan ɗa namiji yau he's not making love to you, shine ya satisfying yourself. Kika canza IQ din kwakwalwar, kika zama mahaukaciya, because you are not different from one. Wallahi, you are not different from one. Just do the analysis. As a woman, ya kamata kin san kanki. Shi yasa na ɗauko wannan darasin yau, na ɗauko in kin san kanki da farko tukunna. Iyayenmu na da, they were women like us. They were women like us. They gave birth to us, and today, alhamdulillah.